Wannan abun wurin yanka an cika mun.
A ƙoƙarinsu na ba da gudunmuwa wajen samar da ayyukan yi a tsakanin matasa maza da mata, matan sun ƙudiri aniyar koyar da mata 'yan uwansu da ma matasa sana'o'i domin su dogara da kansu. Ɗaya daga cikin shugabannin matan, Fatima Umar, tare da mai kula da shirin koyar da sana'o'in, Kamaluddin Kabir, sun yi bayani akan mahimmancin rungumar sana'o'in hannu, ganin cewa gwamnati ba za ta iya ɗaukan kowa aiki ba.
Tunanin ko omo aka barka da shi ya kai ga ɗan abin da aka kasafi abu a hasafi na yaro na makaranta aka barka da shi kadai, ina tunani yanzu gaskiya ba ƙaramin aiki aka barka da shi ba. Sannan matashi kuma, kana da ɗaya yaro matashi, in har da ka samu mishi da abun yi, ina tunanin kamar ka ɗan samu ma kanka sauƙi. Sana'an da muke koyarwar nan, ku zo ku natsu ku koya.
Kowa ya riƙi sana'an hannu, domin ta nan ne za a samu. Idan kai ka iya sana'an hannu, za ka iya ɗaukan mutane 10 ko 20 su zama suna aiki a ƙasanka. Za a samu abin yi, sannan kuma za a samu kuɗin shigowa, sannan tattalin arziki kuma zai sama insha Allah.
Su ma malaman da suka sadaukar da lokacinsu domin koyar da sana'o'in sun buƙaci gwamnatoci a dukkan matakai su riƙa kafa cibiyoyin koyar da sana'o'i domin rage yawan matasa masu zaman kashe wando wanda ake amfani da su wajen bangar siyasa.
Shi kwamfuta, ko me ka koya a cikin shi ilimi ne, kuma ko me ka koya a cikin shi sana'a ne. Wani ƙalubalen da muke fuskanta a wannan fanni namu shine ƙarancin samun ita na'urar. Mu kira da muke a wannan ɓangare shine a samar mana da wannan wani center da za a ce wannan computer center ne amma na community.
Gwamnatinmu ta sa mana hannu akan irin abubuwan da muke yi na sana'o'in hannu. Ba a ce kar kai karatu ba, amma ka raba kafa, kana karatu kana neman sana'an hannu wanda zai kawo maka kwabo kwabo.
Ina miƙa roƙona, ba wannan sana'an ba ma kaɗai. Ni duk wani abu da ya shafi, in dai harka ne wanda mace za ta sarrafa shi a gida domin ta dogara da kanta, muna roƙo don Allah a taimaka mana ya zamana muna da makaranta ta koyar sana'a na musamman.
Wasu daga cikin ɗaliban sun bayyana farin cikinsu tare da godewa malamansu bisa yadda suka jajirce wajen koyar da su sana'o'i a fannoni daban-daban.
Ina son in yi godiya ga waɗanda suka assasa wannan abu. Allah dai ya saka musu da alkhairi.
Na koyi yadda za a siyo atamfa, normal atamfa ta koma golden atamfa, sannan kuma yadda za a zana fulawa a ɗaura a kan shadda ya ba da design mai kyau. To malamanmu, ina musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa su faka.
Matan masu kishin ci gaban yankin Millennium City sun fara koyar da sana'o'in ne domin su ba da tasu gudunmuwar wajen rage yawan mata da matasa da ba su da aikin yi, inda suka fara koyar da sana'o'i da suka hada da kwalliya da sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa da noman zamani da kuma aikin ƙawata atamfofi da dai sauransu. Haruna Abdulrashid daga Kaduna, labaran Liberty.